بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau ɗaya kenan ko ga watan Muharram, watan ɗaya, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙo ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Alherin da ke cikin wannan shekara, ya Allah ka haɗa mu da shi, sharrorin da ke cikinta kuma Allah ka kaɗe mana su. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka tara fiskokinmu a gidan aljanna. To ya zama dole, kuma ya yawa yi. Ya zama insha Allah dama tun lokacin da muka yi asabaru aka ce akwai ɗan uwansa ko ashukur, to sai mu jona shi daga nan mu ja kuma mu tsaya sai inda Allah ya haɗa mu a littafin. Manzilatu shukuri, matsayin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ma wata martaba ce, hawanta ake bayan maratib kamar dai yadda za a gani. Wahiya min a'lal manazil, wato ashukuru kenan, na daga cikin mafi ɗaukakar manziloli wanda ake buƙatar mumini ya kaita. Wahiya fawqa manzilatir rida wa ziyada. Subhanallah, tana daga cikin mafi girman ɗaukakan gamsuwa, yarda da ƙaddara, runguman ƙaddara. Ita ta wuce wannan matsala, ta kai ta kuma da ƙari. To ai kai da gani, wannan ya rungumi ƙaddara, wannan kuma da ya rungumi ƙaddara yana godiya da abin da Allah ya ɗora shi a kai. Ibtila'i galiba ne shi aka fi damuwa da shi. Wanda ya samu aka ɗoro masa ƙaddarar samu na dukiya ko na ilimi ko na lafiya ko na mulki, wannan ya gode a fili yake. To amma wanda ya samu ibtila'i ya rungumi ƙaddara, bai samu damuwa ba, in ma ya samu damuwa ya danne, ya cije, sannan ya bi ta da godiya ga Allah. To kai da gani ka sa akwai bambanci. Kana ciwo, kana menene, kana godiya ga Allah. Wannan abu da Allah ya ɗoro maka ɗan kaɗan ne daga laifukanka aka taɓo. Ba a ɗora mutum musifa haka kawai. Eh, masifa tana zuwa, Allah ya taimaki mutum, ta zama jarrabawa, ta zama ka gano kurakuranka. To, la'alla wannan masifa ta narkar da zunubai, ta narkar da zunubanka. Ƙanana ƙanana fa, manya sai an haɗa su da tuba. Allah ya taimaki Abdurrahman, na jin sai yana cewa za a yafe maka zunubi, ciwo na sa a yafe ma zunubanka, amma ƙanana ƙanana.
Manya-manya na nan, mallam, sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka tuba daga gare su. To saboda haka nan da ji tashin farko kawai sai mu ce ma a yi Fatiha a tashi, ai an gama karatu. Eh, za a mai shukuru na gaban rida. Rida ka rungumi dara da Allah ya ɗoro ma. Ba ka yi fushi ba, ba ka ci, ba ka yi tasakhuti ba, amma wannan in ka samu kaddara ka gode wa Allah. Allah ya ji kan wani bawa daga cikin bayin Allah, ulul himma, na sa ana yawan mantawa. Ɗansa ya mutu ya ci kwalliya, ya fito malami ne daga cikin malaman addini, ɗansa yana san shi ba ba a san shi ba, al'umma ma na san shi, amma ran da ya mutu kawai ya ci kwalliya. Ya fito aka ce, malam me haka? Sai ce nuna godiya ga Allah. Abun da ya same ni nan kuwa jikina. Nuna wa al'umma halin da na shiga ciki, na gode wa Allah. Ba sabon Allah ka ba, nuna tsikewa. Farida mundarijin fi shukuri. Shi runguman kaddara ai ya narke a cikin godiya ga Allah. Idh yastahilu wujudu shukri bidunihi. Ba yadda za a yi mutum ya gode ai ba tare da ya rungumi abun da aka bashi ba. Sai abun da aka bashi ya yi masa, ya a sannan zai biyo da godiya. Wa huwa waye? Ashkuru nisful imani, rabi ne na imani. Kama taqaddama. Wal imanu nisfani, nisfun shukr wa nisfun sawab. Taqaddama as-sabru amma qira'atuhu. Wa qad amara Allah bihi, Allah yayi umurni da shi ainihin shukuru. Wanaha an ziddihi, ya hana kishiyarsa. Wa athna ala ahlihi, ya yaba wa ma'abotansa. Wa wasafa bihi khawassa khalqihi, Allah ya yaba wa keɓaɓɓun halittarsa da shukuru. Ka duba, kila za mu gaishe nan gaba, lokacin da aka je a filin alkiyama ana neman wanda za su je ceto, an samu Annabi Ibrahim, ya ce ina nafsi, ya ce ku tafi wurin Annabi Nuhu, an kira shi abdan shakura. To kana ji a banza za a ce maka abdan shakur? Sai ka yi aiki. Jama'a ba san mutane da raki ba da karaya. Ku taya mu roƙon Allah mu samu zuciya, mu samu tsikewa akan jarrabawa musamman daga Allah. Ba wai za mu zuba ido ba a ci mutuncin musulunci mu ce mun gode mun haƙura. Oh, in ka taɓa musulunci za ka gani, amma kaddara daga Allah karɓe ta. Saboda haka nan aina yaba wa masu godiya ga Allah. Waja'alahu ghayata khalqihi wa amrihi, ya sanya godiya ga Allah gaya halittansa, gayan umarninsa. Wato a halitta mutane an halicce su ne don su zama masu godiya, kamar yadda an halicce su ne don a yi musu umarni. Wa wa'ada ahlahu bi ahsani jazaihi, yayi alƙawali wa masu godiya da mafi kyawun sakayyarsa. Waja'alahu sababan limazidi min fadlihi, Allah ya sanya godiyan nan dalili na ƙarawa, na ƙarinsa. La in shakartum la azidannakum. Wa harisan wa hafizan li ni'matihi, kuma godiya ga Allah na sa tsari, kiyayewa ga ni'imarsa. Wa akhbara anna ahlahu humul muntafi'una bi ayatihi, kuma ya ba da labari masu godiya ga Allah ne ɗai masu amfani da ayoyin Allah. Washtaqqa lahum Isman min asma'i, ya ba su suna daga cikin sunayensa. Fa innahu subhanahu huwa shakur. Ainihin Allah shine ash-shakur, mai godiya, mai yaba wa ɗan aiki kaɗan inda ikhlasi, ya ba shi lada mai yawa. Wa huwa musilu shakiri ila mashkurihi. Allah shine mai sadar da mai yabo, mai godiya zuwa ga wanda yake gode masa. Kana godiya ga Allah, kana godiya ga Allah, Allah ya yi maka alƙawalin zai haɗa ka da shi. Bal yu'idu shakira mashkuran, zai mayar da duk mai godiya a bashi siffan mai godiya. Na ashakir ismul fa'il, mashkur wanda ake yabawa. Duk mai godiya to za ga ana yaba masa. Wa huwa gayatu ridar rabbi, shine kololuwan yarda Ubangiji min abdihi. Martaba da zaka nema, babban martaba ta ƙarshe ta ƙoli, ka kai martaba mashkur, wanda ake yabawa. Ko a duniya aka ce ai wani ya yi bijinta, wance ta yi ƙoƙari ta yi bijinta a bakunan mutane, amma ba ita ce za ta fito ta faɗi ba, ba shi ne zai fito ya faɗi ba. Idan mutane suka faɗi ce to Allah ya sa na gaske ya auku, Allah ya sa ya zo daga Allah. Qala Allah ta'ala washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun. Ku fa gode ni'imomin Allah da yi muku in kun kasance masu bautan Allah. In dai Allah kuke wa da'a, to ku gode wa ni'imomin da yi muku. Don an sutale wata ‘yan ni'ima tare da kai, dubbanni na nan. Ina ka ga Urwatu ibn Zubair radiyallahu anhu, ya je da ‘ya'ya bakwai, babban ya mutu. Ya je da gaba huɗu, hannuwa biyu da kafafuwa biyu, aka gutsure kafa ɗaya. Ya ce Allah na gode, idan ka karɓe ka bari, na da ‘ya'ya shida ka ɗauki ɗaya. Allah na gode wanda ka bar min ɗin. Na zo da gaba huɗu, ka ɗauki ɗaya, ka bar min wajen guda uku. To Allah na gode ma. Kullum ka duba in an ɗauke ma an bar ma, in an ɗauke ma an bar ma. Sannan kuma ka dubo irin abubuwan da kake aikatawa baya. Ka gode wa Allah da Allah ya sa wannan jaraba ta tsaya a haka. Wa fi sahihaini عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قام حتى تورمت قدماه. Ya tsaya har sai da ƙafarsa ta kumbura. Yau ba ku duba, sallar farilla ta gede ta gagara, sai da kame kame, sai an tada mutum, sai an tunatar da mutum. Shi kuwa wannan kasan ba sallar farilla ba ce ba, kuma magana ce ingantacciya. Faƙila lahu, aka yi masa magana, manzon Allah haka taf'alu hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Haka za ka dinga yi sallah, kafa ta kumbura, gashi alhali Allah ya yafe maka abubuwan duk da suka gabata na zunubanka in akwai, da ma wanda zai taso. Qala kadhalika afala akunu abdan shakura. Yau ga annabi na nema ya zama bawa wanda ake yabawa.
Wanda shi ko ba annabi ba ya zai yi? Ina zai sa kansa? Ya tsinci kansa cikin lalaci, mutuwar zuciya, sai kwakwazo. Ana yaba mutum abin da bai aikata. Wa qala li Mu'az radiyallahu anhu, wallahi ya Mu'az, inni la uhibbuka, ina son ka. Ya kai martaba annabin a son shi. Fala tansa an taqula fi duburi kulli salati. Kada ka manta ka dinga yi a bayan kowace sallah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya yi daidai da babai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ka taimake ni akan ambatonka, sallah, a sunansa, tasbihi da gode ma ni'imomin da kai wa husni ibadatika da kyakkyawan yi maka da'a. Wannan duk mai hankali shi ma ya dage in dai ba shaiɗan ya fi ƙarfin mutum ba. Me mai wahala a wannan? Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. In ba sa'a ba sai dai wurin karantawa a littafi. Kana rufe littafi, rashin rabo ne kansa ko menene ke faruwa sai kaga mutum ya manta. Ba wanda zaka karanta wannan bai san shi ba. Duk wanda ka taba ya sani, ya haddace, ya haddace da wani, amma in za a zube ban ƙwarya to Allah ya sauƙaƙe. Tun daga duniya kunyata za a yi. Wa aslu shukuri fi wada'il lisani. A asalin godiya ga Allah yadda a tsarin harshen Larabawa, zuhuru atharil gidai fi abdanil hayawani zuhuran bayyinan, bayyanan gurbin abinci a jikunan dabbobi. Ma'ana in an ce da dabba ta ci, ta ci, ta yi ƙiba, ta yi ƙiba, sai ce wannan dabba mai godiya ce. Shi ne bayyanan gurbin cin abincin a jikin dabba, zuhuran bayyana. Kenan a ga dabba ta yi ƙul-ƙul, to wannan alama an ciyar da ita, an shayar da ita, ko kuma ciyarwa da shayarwa ya yi fa'ida. Kazalika haqiqatuhu fil ubudiyyati. To ai ma haka haƙiƙaninsa yake a wurin da'a ga Allah. Wa huwa zuhuru athari ni'matillahi ala lisani abdihi. Badalan ya bayyana a jiki, to sai dai a ɗan adam shi ya bayyana a harshe. Ma'ana shine bayyanan gurbin ni'iman Allah, ma'ana bayyana ni'iman Allah ala lisani abdihi, shine godiya ga Allah. Sana'an wa atirafan, mutum ya bayyana ni'ima kuma ya amsa Allah ya yi masa ni'ima. Duk inda kake Allah ya ma ni'ima, sai dai ka ji godiya ga Allah. Ka dubi Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, amma na Abu Qilabata ya fi fitowa fili, sahabin Annabi ko ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas, wanda ba hannu ba ƙafa, jiki ba lafiya, yana rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Yana neman Allah ya taimake shi yadda zai gode irin wannan ni'ima da Allah ya masa. Bawa daga bayin Allah ya gangaro ya ce, wai kai, wace ni'ima Allah ya maka haka? Ga jikinka. Ya ce, kai baka gani ciwon ma zagayawa yake a jikina. In jiki ba lafiya baka ji harshe na tangarau ba.
Akwai ni'imar da tafi wannan? Da hankali na garau ina subhanallah subhanallah, har ka jiyo ne daga nesa ina rabbi auzi'ni. Ai ba ni'imar da ta wuce wannan. Ce gaskiya ne. To kana da buƙatar taimako? Nan ne ya ce a nemo masa ɗansa, ashe dabbobi sun ci ɗan. To nan dai abin da ake nufi kawai a nan, ka yadda da neman Allah da ya maka kuma ka ganta. Kada ka waye gari zuciyarka abin da ka tusa a gaba in baka same shi ba shikenan Allah bai ma komai ba. Na yara ko wani lokaci musibar na samun mata. Duk abin da za a yi musu wasunsu, ran da ka nemi ta nemi wani abu baka yi mata ba, sai ta ce bata taɓa ganin alheri tare da kai ba. Duk wancan abin da aka ya wuce. Wannan ba ana faɗa musu ne ba don abun nan ɗinsu, ku gyara kakku yadda ku mutu da irin wannan mutu a irin wannan hali. Annabi ma fa ya ga mata a aljanna, ai wuta kai. Ya tambaya me yasa yawanci suka tafi wuta, ya ce ba su godiya ga Allah, suna buturcewa abokin zama. Kada ku bari ku mutu haka. Kada duniya ta ruɗe ku, kada al'ada ta ruɗe ku. Wannan al'ada da duniya ba ta fidda ku a can, ko a duniya ba ta fidda ku. Wa ala qalbihi, a samu godiya ga niman nan a zuci, shuhudan wa mahabbatan. Mutum ya ga me yake da suna ni'ima, kuma ya so ni'ima da Allah ya masa. Ya iya yiwa yau kila ku kasa tambaya za a yi mutum ya ga ni'ima. A sai mu fara jona ka da Urwatu bin Zubair. Ka dawo ka gani, idan misali kila baka da kafa, sai ka ga wani baya iya magana. Idan kana kuka ka zuwa ƙasa baka da abokin hawa, baka da abun hawa, afwan, sai ka ga wani na tafiya ba takalmi. Kai ku haɗa takalminka. Duk inda ka duba malam kafa wani, za ka samu abin da zai tunatar da kai Allah ya wadatar da kai. Idan kana tinkawa baka da lafiya, sai ka tadda wani na nan riris, sai dai a juya, sai a zaunar, sai a kwantar, sai a yi kaza. To saboda haka da mutum kullum ka dinga duba na ƙasa da kai, sai ka gode. In ka kalli na sama da kai, wani fagen aiki ne za ka kalli na sama da kai. Amma wajen ni'iman Allah, wajen godiya kalli na ƙasa. Da haka mutum ya ga Allah ya min kaza, Allah ya min kaza, da ni kaza ne, yanzu na zama kaza, da na kaza, yanzu na zama kaza. Wa mahabba wa ala jawarihi, a ga alamomin abun a gaɓaɓuwarsa in qiyadan wa ta'a. Mun duba za su zama nawa? Sun huɗu bai kai ba. Zuhuru athar ni'matillahi ala lisani abdihi. Ya kamanya mutum ya dinga faɗi ina da kaza, sai dai kada kuma ya zaƙi a harshenka kana godiya ga Allah, kana duba Allah ya wadata ka da kaza, Allah ya wadata ka da kaza. A wurin da ya dace a faɗi komai daidai, ana yinsa daidai da abin nan tsaka-tsaki. Sana'an gashi nan shine ko duka wa atirafan. Zuciyarka kuma ta dinga ganin ni'imomin, kuma kana son mai ni'ima. Gaɓaɓuwa su kuma su sallama su yi da'a. Kuna cewa huɗu ne uku, uku huɗu ne uku ne. Ina na huɗu? Uku ne. To wannan ana bukatan kasa su a zuci. Washukuru mabaniyun ala khamsati qawaida. Tofa shi godiya ga Allah, kafin a samar da godiya ga Allah sai an haɗa abu biyar. Na ɗaya, khudu'u shakiri lil mashkuri, bayar da kai, ainihin ƙanƙantar da kai ga mai wannan godiya ga wanda yake wa godiya. Babu dama ka yi godiya kana girman kai. Ai kun ga ko du'a'i za ka yi, ya kamata ka karyo, ba ko ya kamata ba, ya wajaba ka ƙanƙantar da kai ka kanka ga wanda kake godewa. Maybe wa hubbuhu lahu, Shi wa mashkuru ɗin. Allah da ake godiya ɗin ya zama ana da tsananin son shi sama da dukkan komai. Wannan mun yi maganganun hanyoyin da ake bi a samu son Allah. Ganin ni'imominsa, ganin wadatuwarsa, an sha buga mana misali da numfashi, an sha buga mana misali da abubuwa, iskar da mutum yake shaƙa, an sha buga mana misali da jin da mutum yake yi, abubuwa dai ga sunan haka ka gansu. To wannan za su sa maka so, sun zama biyu kenan, ga ƙasƙantar da kai, ga so. Wa atirafuhu bi ni'matihi, da amsa ni'imansa gare shi, amsawansa ga ni'iman Allah. Kada kullum mutum ya zauna babu, babu, babu. Kun ga babu nan zai haifa mana bala'o'i. Kuma shi ke samun mu yau za ka iske musifofi sukan auku mana, ba mu iya magani wa kawunan mu, kowa ya riƙe nashi. Za ka ga misalin an ce wataƙila a anguwa ko a nan masa ko a wani masa ce yau mutumin da ake zaune tare da shi an cafke shi. In dai don irin miliyan 1 irin kaza nan ɗin yanzu muna iya cewa to muna buƙatar 10,000 kuma za a fitar da su. Tun da me an riga an san mutum shi ma ina yi. To amma mu yanzu da za a ce ai 5,000 5,000, 5,000 5 akan wata matsala da ta shafi addini, sai ka ga mutane wannan yuqaddimu rijlan wannan akhira ukhra, ko ba haka ba? In dai aka ce za a yi 5,000 5,000, me za ku yi? Aiki za a yi. In kana iya ma ga mai kayan zuba masa 5,000 ɗin. Malam sai a tsaya, wannan ya ce to in mutum bai da shi fa ba ka masa mugun hali, ce to bari a ɗauke mamanka za ka fitar da 5,000. Ba 5,000 ba, 500 za ka fitar. In aka ce an wuce da mamanka ko an wuce da matarka ko an wuce da wani ɗanka ko an wuce da wani babanka, ba 5,000 ba, 500,000 za su fito. Duk inda za ka shiga kuma ka fito da su, za ka je ka fito da su. Ashe da gangan muka yi muka daina aikin Allah. A kullum komai namu na Allah ya zama maneji, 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 ba mu sa kama ba. To kago tun da ba mu taimaki addinin ba, me muke ake bar in tansurullah yansurku. Ya za a yi in tansurullah yansurku? Ni har na rasa me suke nufi ma'anarta ne. Shin tukuna kai da ka tsaya kana bara kai ne Allah in mun taimake ka za ka taimake mu? Ina in kana da lafiya ne an san da ƙoƙarin ka shiga da fitan ka duk inda aka tashi aikin Allah za a ganka kai biji-biji ana yi tare da kai, a faɗi da kai, a tashi da kai, ka ji ciwo, ka yi rauni, ka ɗora, a yi wane ne. Gobe in musifa ta same ka sai ka ga Allah ya jiyo da mutane a kanka. Allah zai taimaka muku lokacin buƙata. Wannan ya ma gaggauto da shi tun daga duniya, domin menene mutum abin da ke ma ya samu taimako a lahira. To amma duk mai taimakon addinin Allah sai ka samu tun daga duniya ana taimakonsa. Shi zai turo da bayin Allah. Kuma ku yi mulahazan wa'annan abubuwa, mutum bai tashi neman zuwa a san shi a wuri sai ran da shiga masifa. Yanzu nan zai zo ce to jama'a ga halin da na shiga, kamar da yadda aka saba, yadda ake kaza, yadda ake kaza. In shi aka nema baya badawa. To sai ga mutane a anguwa, masallaci na cike sun kai kusan mutum 1,000, amma a fitar da wasu kuɗi wanda suke ba sai ga suna nema su gagara. Ai ko kun ga tun daga duniya Allah ya ƙyale mu. To saboda kana nan wa atirafuhu me hubbuhu lahu wa atirafuhu bi ni'matihi. Ya yarda Allah ya masa nema, ya daina kukan babu, kukan babu. Hasali ba nema hannunka ba tukuna. Na gaba wasana'u alaihi biha, da godiya ga Allah bisa wa'annan ni'imomi. Godiya ga Allah alaihi biha, ya goye da yabo bisa Allah ta'ala da wa'annan ni'imomin da ya masa. Wa Allah yasta'milaha fi ma yakrahu, kuma ba zai amfani da ni'iman nan ba cikin abin da Allah yake ki. Ka tattara kuɗinka ka gyara rediyo don jin disco, ka tattara kaza ainihin ka sayo waya ta sauraron kiɗa, ta sauraron shiga tashoshi, ta sauraron kalle-kalle, bai isa haza. To nan sun cika kuwa.
Na ɗaya, khudu'u shakir lil mashkur. Na biyu, hubbuhu. Na uku, hubu bi ni'mati. Na huɗu kenan. Na biyar, to ni duk bai min ba ai min da Hausa. Ina mai min gaba da shi kaɗai ban son a shiga rubuyi. Kaga an koma yanzu ko? Yadda zan yi aiki da shi ana daga kwance. Na ɗaya, waye ba hannu ko ɗaya? Eh, Abdulaziz. Na ɗaya,
Kaskantar da kansa ga Allah.
kaskantar da kansa
Kaskantar da kan mai godiya ga Allah.
ga wanda yake godewa. To na biyu,
San sa gare shi.
eh?
San mai godiya gare shi.
Son sa ga shi Allah kenan. Na uku, kankale ka. Ba hadda ba ne ba, ai ran na fakon kuna ta haddan wa'ancan da kai da abokinka sai na ƙyale su hadda rubutawa. Ina yau ban gan shi ba ma ba. Eh, to na uku. Hausan muke so madararta. Da can ana ta yi ana mun gane mun gane mun gane shiru to yadda ba a yi min a maida min ƙwaryar da ta je ta dawo. Ambaton itiraf ba ambat itiraf ba amsawansa ko yarda a tarifu ma ka ba abu ulaka bi zambi na amsa laifin da zai ba na amsa na yadda da neman na me na yadda da wannan ni'ima da kai amsawansa ko tabbatarwansa ga ni'imar da yi masa.
Godiyarsa.
Eh, ya ka samu mai ara godiyarsa gare shi a eto godiyarsa ga Allah da wa'annan. Sai a samu mutum biyar a kowa a bashi lacca akan khudu shakiri ai zai ɗauki dogon lokaci. Gashi kuma Allah ya taimaka ba kowa ne yake da madarijus saliki da ɗin balle bi shi. Eh? Na biyu hubbuhu lahu a ce kai kuma haka alhubbu. Ya samu naka bai samu ko ɗaya ba. Ba ina ba baka ba. To saboda haka nan dai wa'annan su ne ƙa'idoji sai ka koma ka yi musu karatun aiki nazari da abin nan ɗinsu. Fa hadhihi al-khamsa matsalan wa'annan biyar hiya asasu shukuri. Su ne tushen godiya ga Allah. Kaga ba ma godiyan ne ba, foundation. Foundation don kaga akwai sauran abubuwa kuma kwance a ƙasa. Wa bina'uhu alaiha ginin godiyan nan a kansu yake. Famata udima minha wahidatan tsirkashi. A duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikinsu, ikhtalla min qawaid shukuri. Wannan ƙa'idodi na godiya sun rushe, ya balle ƙa'idatu, ikhtalla ƙa'idatun kenan za a ce min qawaid shukuri. Wata ƙa'ida daga ƙa'idojin godiya ga Allah ya rushe. Wa kullu man takallama fi shukuri, duk wanda yi magana a godiya wa haddihi ya ɗauki magana akan godiya bayani kenan, yayi kalima da ta'arifin shukuru, fa kalamuhu ilaiha yarji'u, maganganunsa kaf in dai godiya ga Allah ne zai dawo kan wa'annan ko dukansu ko ɗaya daga cikinsu. Wa alaiha yaduru, duk wata magana ta godiya a kansu yake zagayawa. Faƙila an ce hadduhu shi ta'arifin godiya ga Allah a shukuru ka ito godiya kenan. Hadduhu annahu al-i'tirafu bi ni'matil mun'imi ala wajhi al-khudu'i. Nawa me aka ce a farko? Bi na kawai kuke. Eh? Asalu shukri fil wada'i lugati al-lisani ay.
Zuhuru asar al-ghiza'i fi abadanil hayawani zuhuran baina, wannan ai luga ne. To amma haqiqatuhu kenan, haqiqatu shukri fil ubudiyya. Ko? Wa huwa zuhuru athari ni'matillahi ala lisani abdihi. Zuhuru athari ni'matillahi ina zai koma? Zuhuru athari ni'matillahi wa atirafuhu bi ni'matihi. Eh? Ya sa eh? Shine wa atirafuhu bi ni'matihi. To amma shi kuma wannan sai ya ce hadduhu annahu al-i'tirafu bi ni'matil mun'imi, yarda da ni'ima mai ni'ima ala wajhil khudu, ta fidda ta fiskan kaskantar da kai. Kaga an haɗa na nawa da na nawa? Na ɗaya da na uku. Kaga da shi ta'arifin kusan ya kwashi kashin bayan, sauran ma za su fito a ciki. Wakila an ce huwa uquful qalbi ala mahabbatil mun'imi wal jawarihi ala ta'atihi wa jarayanil lisani bi dhikrihi wa thana'i alaihi. Ai kusan ya kwashe su. Shine dokofan zuciya kan son mai ni'ima. Ai kaga mahabbatu kenan. Zuciyar ta da ƙofa ba ta kallon dama ba gaba, kawai ita dai tana kan masu son mai mata ni'ima, son mai ni'ima. Wal jawarihu gababuwa kuwa ala ta'atihi. An yi maganan gababuwa. Ainihin ala ta'atihi. Gababuwa sun shagala, sun karkata bisa bin Allah. Wa jaryanul lisani bi dhikrihi, da gudanawan harshe da ambatonsa. Wasana'u alaihi. Wa qala Dawud alaihi salatu wassalam, ya rabbi kaifa ashkuruka? Yaya zan gode maka? Yaya yadda za a iya ce in gode maka in ji daga gare ka? Wa shukuri ni'matun alayya min indika tastawjibu biha shukran. Saboda idan na gode ma, la in shakartum la azidannakum, ai kaga godiya in na gode maka wani samu ne. Shukuri ni'matun alayya, ai godiya na wata ni'ima ce a kaina daga wurinka. Tastawjibu biha shukran, wanda take cancantan wata godiya daga gare ka. Faqala al'ana shakartani ya Dawud. Ai ka gode min. Ka gama gode min tunda har ka yadda kai itirafi idan ka gode min samu za ka yi. Idan ka gode min wannan godiya taka za ta samar da wata godiya. Ai wannan shine godiya gare ni. Ka gode wannan abun da ka samu shi ma ya cancanci wata godiya. Ita ma wannan din ta cancanci wata godiya. To haka. Da ka shukuri ni'matun alayya ma inda min alayya min indika tastawjibu biha shukran. فقال الآن شكرتني يا داود. وقال جنيد رحمه الله وقد سأله سري عن الشكر. سري يا تنبيشي game da godiya wa huwa sabiyyun ba'du. Shi sariyu din yana ƙarami yake a waye ne tambaya? Wa qala Junayd wa qad sa'alahu sariyu. Junayd aka tambaya an shukri wa huwa sabiyyun ba'du. Yace ashkuru Allah yusta'ana bi shay'in min ni'amillahi ala ma'asihi. Shikenan. Faqala min aina laka hadha? Qala min mujalasatika. Yace aini ya subhanallah baga zan kowa magana. Wa qala Junayd ku wa qad sa'alahu sari Junayd ne me aka tambaya. Junayd ne mai amsa. Tunda lura wa qala Junayd wa qad sa'alahu sa'alawa Junayd kenan. Sariyu ne ya tambayi Junaidu lokacin Junaidu na ƙarami. Ai kakan zauna da yara kamar kuwa aji ba kakan samu yaro ba ka ce masa kai yaro me kaza, kai yaro me kaza.
To shine yayin da Sariyu yake tambayan shi ani shukuri wa huwa sabiyyu man Junaidu ba'du. Yace ashkuru Allah gafata malan Allah yusta'ana bi shay'in min ni'amillahi ala ma'asihi. Shi godiya ga Allah shine mutum kada ya amfani da wani abu na ni'imomin Allah akan sabon Allah. Kada ka yi amfani da idonka wurin sabon Allah. Kada ka yi amfani da harshenka. Harshe ai ni'ima ne a wajen sabon Allah. Kada ka yi amfani da kunnenka wurin sabon Allah. Kada ka yi amfani da hannuwanka wurin sabon Allah. Kada ka yi amfani da ƙafafuwanka wurin sabon Allah. Ashkuru Allah yusta'ana bi shay'in min ni'amillahi ala ma'asi. Faqala min aina laka hadha? Aina ka samu wannan? Qala min mujalasati. Saboda albarkar zama da kai. Abun da nake ji ne a wurinka yau da gobe. To dama tunda mun cika kan mu shiga wani wuri sake ɗebo mana wani abu. Tunda muna saboda aka ce ɗan uwansa shukuru. To Allah ya taimake mu mun zo shukuru. Nan littafi ba a bashi ba. Zai dawo insha Allah wuraren da zai dawo ko dai baɗi. Amma kam tunda muka huda muka ji ƙanshi ƙanshi za mu ɗora shi. Amma nan za a zauna amma ban da gobe. Gobe kam duk kowa wanda yake da ya san abin da ake gobe sai ya zo da shi, wanda bai sani ba sai ya zo ya ga me za a yi. Alabashi daga nan jibi ya zo da shi. Alhamdulillah. Na yi ɗan rashin lafiya, na ga mutane duka sun damu da yawa. Da Allah ku kwantar da hankalin ku irin wannan. Kada mu manta karatu mu akwai sabar akwai shukuru. Don haka nan kada a damu da cewar abu na kuma sannan kaman na Abubakar Aljazairi ne. An yi karatu an tashi, kowa na son sa ya hannu da shi. Ita ‘yan uwana ‘yan Afirka ku kai hannu da ni kashe ni za ku yi. Kashe ni za ku yanzu ba zan yi hannu da ku duka ba. In na yi hannu da ku zan ji ciwo. Don haka nan ni dai ina in ji shi ina cewa zan muku du'a'i. Zan roƙi du'a'i Allah ta'ala ya saka muku. Ni tun da dai ban cancanci yin du'a'i ba amma dai zan yi shi haka. Allah mu haɗa a zukatanmu gaba ɗaya mu roƙi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ka karɓi ayyukanmu. Kuma yadda muke ƙaunar junan nan Allah ta'ala ka haɗa mu gidan rahama haka. Allah ka ƙara haɗa kawunan mu. Allah ka ba mu lafiya gabaki ɗaya. Alhamdulillah kamar yadda ku gani dina na samu sauƙi. Iyakacin sauƙi. Duk inda ake samun sauƙi da ake nema na same shi. Ban tsawaita ba ne ba saboda ina ga ina ƙaro wani ban san abin da karatun zai faru mana ba. Don haka nan sai mu tsaya kai amma littafi ba washi ba. Zai dawo ko dai ko dai ko dai in kuma ma ba yi haka ba ko mutuwa na yi baɗi wasu sai sun ƙarasa shi. Yanzu ma wasu sun sa shi a masallatai da dama. Allah ta'ala karɓi aikin mu ka ba mu iko mu yi aiki da abin da muka karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.